Assalamu alaikum ya jama'atul musulmi. Ina kira zuwa ga al'umma saboda yanayin da muka tsinci kanmu a yau, sai mun koma zuwa ga Allah. Jarabawa ta farko da muka fada a ciki yau shine mutanen da suke kashe mu da waɗanda suke garkuwa da jama'a, da su muke zama, da su muke makotaka, da su muke mu'amala. Amma saboda masifar girmama dukiya da kuɗi a ƙarshen zamani da ta zo, ya zama to jama'a muna girmama mutanen da ba mu san darajar su ba, ba su san darajar mu ba, ba su ƙaunan mu. Kuma muna cikin wannan wani hali. Idan ka duba ta'addancin da ake a cikin arewacin Najeriya yanzu, ka ɗauki Katsina, jihar Katsina, waɗanda za ka gani suna yin ta'addancin nan, kai daga gidan su kasan babu alama wayewa. Ba su da hanyar za su samu bindigogin nan sai an kawo musu, ba su da hanyar za su samu waɗannan mashinan sai an ɗauki nauyinsu, ba su da hanyar za a koya musu harbi sai da mai koya musu harbi, ba su da hanyar da za su rinka mallakar magungunan da suke sha lokacin da suka zo suka yi ba ta kashi da mutane. Amma abin da zai baka tsoro a yau, sai ka ga hukuma ya kamata mai da hankali akan su wane ne suke ɗaukar nauyin waɗannan mutanen masu manan ta'addancin, don ba sa iya ɗaukar nauyin kansu. Muna roƙon Allah ka ɗauke mana wannan fitina, muna roƙon Allah ka yaye mana wannan damuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.